An fahimta? A wani hadisin Ibn Mas'ud ma yana cewa laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati al-jahiliyya. Annabi ya ce baya tare da mu cikin sunnata da kuma tafarki na. Waye kenan? Yake man daraba al-hududa, wanda yake marin kumatinsa, wa shaqqal juyub, ya kama wuyan riga ya kece yana yayyagewa yana birgima, wa da'a bi da'watil jahiliyya, yana maganganun na jahiliya kafin musulunci, saboda me? An masa ainihin mutuwa. Haka suke da mutum dinga marin kansa, ya ɗaga hannu ya mari kansa, ya kama rigansa ya keta ya yaga saboda bakin ciki, yana maganganun da ba su dace ba irin na jahiliya. To annabi ya ce duk mutumin da ya irin wannan bai tare da mu. Kaga ai akwai matsala ba kadan ba. Kada yake zo maka ne kai tare da manzon Allah ka samu ceton sa a lahira, kuma ya ce baka tare da shi, kai akwai matsala ba kadan ba. Kuma hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri kuma yake cewa ana bari'un mimman halaqa wa sadaqa wa kharaqa. Ke ni fa na barranta ga wanda ya aske gashinsa ko ya fiffige gashinsa, ya yi yaga tufafinsa, to ba ni ba shi, na barranta da shi. Duk wannan suna yi a wancan lokacin a jahiliya kafin musulunci ya zo. To wasu ya suka ɗora bayan zuwa musulunci ba. To shi yasa annabi ya dinga waɗannan bayanan dan ainihin wato ya hana su. An fahimta? To amma kuka kuma fa, kuka ba shine matsala ba. Wannan ife-ifen da faɗuwa da tashi da yaga ana kama mutum yana sandarewa, to shi ne ainihin aibu ɗin. Ai ga annabi sallallahu alaihi wasallam nan a lokacin da ɗansa Ibrahim Allah ya masa rasuwa, yana cewa al'ainu kalma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb. Yace idanu kam suna zubar da hawaye, kuma zuciya na samun baƙin ciki, amma ba abin da za mu faɗa face abin da Allah ya yarda da shi. Da wannan baƙin cikin da wannan kukan da muke yi, in mun furta kalma, shine kalmar da ainihin Allah ma ya yarda da shi, shine mai ayi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Kalamai wanda ainihin Allah ya amince da wannan kalaman. An fahimta? Yawwa, to saboda haka shi kuka ba laifi ba ne, kuka ba laifi ba ne. Hatta jikan annabi ma da ta rasu, an ga annabi yana zubda hawaye. Kuma da ce ya Rasulullah, hatta kai ma, kai da kanka kake ce, to ai wannan wato rahama ce da Allah ya sa cikin zuciyar wasu daga cikin bayinsa, tausayi da kuma jin kai. Ka rasa naka, ka zub da hawaye, wannan wani rahama da kuma jin kai, ba laifi ba ne in an yi haka ne. To amma a yi kururuwa, a yi ta ibe shi da ainihin shi ne ba a so. Na'am.